Mijin Matacciya, babi na 32. Bismillahir Rahmanir Rahim. Da tunaninsa tare da sabuwar ƙaunarsa fil, bacci ya zo ya yi awon gaba da ita. Khalil bayan fitar Hanan, kallon Dr. Al'amin yayi ya ce masa baya jin daɗin jikinsa, ya bashi pills. Kallon mamaki Dr. Al'amin ya fara yi masa, kafin daga bisani ya cire farin gilashin da ke fuskarsa. Amma ranka ya daɗe, anya kuwa ba za ka haƙura da shan pills ɗin nan ba? Kar mu je kuma ya fara haifar maka da matsala, saboda ka jima fa kana shan shi. Kusan shekara 5 kenan fa. Har yaushe za ka yi ta amfani da shi bayan kuma yanzu kana da iyali? Ai sai ita ka cutar da ita ko? Wai waɗannan surutan duk waye ya tambaye ka? Ni fa pills kaɗai na buƙata, ba dogon bayani ba. Sorry sir. Dr. Al'amin ya faɗa yana ƙoƙarin fito masa da pills ɗin. Karɓa yayi sannan ya sallame shi ya tafi. Sai da ya sha pills ɗin sannan ya shiga bedroom ɗinsa. Kai tsaye bedroom ya wuce ya cire kayan jikinsa ya sakarwa kansa ruwan sanyi. Ya jima yana kwarawa kansa ruwan sanyi sannan ya fito yana ɗaure da tawul. Zama yayi gefen gadon yana dafa kansa da hannayensa guda biyu. Hoton Ramlat kawai yake gani a cikin zuciyarsa. Hanan ta yi kama da Ramlat ɗinsa ta wurare da dama. Shi ba Hanan ɗin ce ta jefa shi cikin wannan halin ba. Matarsa da ya tuno shine silar samun kansa cikin wannan yanayi. Amma ita Hanan tausayi da kuma ƙaunar da take yi wa Aryan ne ya sa shi ɗazu ya ji hankalinsa ya tashi lokacin da gilas ya fashe, kuma ai ko babu komai yanzu a ƙarƙashin kulawarsa take. Don haka dole ne ya kula da ita. Rasa abin da yake yi masa daɗi yayi, domin ko pills ɗin ma yau ji yayi kamar bai sha ba, don babu abin da ya canza na damuwar da yake ciki. Kwanciya yayi saman gadon shi mai laushin gaske. Duk aikin ba da sanyin da na'urar sanyaya ɗakin ke yi, shi gumi yake yi kamar ana gasa shi cikin oven. Yau ya sha wahala don sai da ya gwammace kiɗa da karatu. Daga ƙarshe dai ya lallaɓa ya tashi ya sa jallabiya da shirt ɗin wando sannan ya fita. Kicin ya sauka ya je ya duba firij, cikin sa'a ya samu lemun tsamin da ya je nema. Nan take ya yanka ya shanye guda ɗaya sannan ya koma sama. Abin sallah ya shimfiɗa ya hau ya soma sallar nafila. Tunda wannan abun ya faru shikenan Hanan ke kunyar sake cin karo da Khalil. Dama kuma shi ba mazauni ba ne. Hakan ya ƙara nisanta fuskokinsu da haɗuwa da juna. Wurin da gilas ɗin ya fashe kuwa tuni har an ɗauko ma'aikata sun gyara sun saka sabon gilas a wurin. Text ta sake tura wa Khalil akan maganar tafiyarta Kano don gano gida, amma sai yayi mata reply da wai ba yanzu ba. To wai sai yaushe zata je gidan ne? Ranar ma tayi kuka don har yafi na wancan ranar da ya hana ta zuwa. Ita zaman gidan ne ma gaba ɗaya ya ishe ta, babu inda mutum zai je ko maƙota ba zai fita ya shiga ba. Kai wannan zaman bai yi ba gaskiya. Haka tayi ta rayawa a ranta. Ko kuma dan shi baya zaman gidan ne shiyasa yake ganin kamar zaman daɗin sa nake ji. Khalil yau tun yana ofis yake jin zazzaɓi yana neman saukar masa. Amma dai yayi ta daurewa, ga mura da ke damunsa tun jiya. Amma ita bata yi tsanani ba, sai yau ɗin yake jin ta fara takura masa. Ƙarfe 10 yau ya koma gida. Bayan ya gama ganawa da lauyansa wato Barista Muhsin, wanda ke ci gaba da kare sa akan ƙarar da Yasmin ta shigar. Barista Muhsin ya ce masa akwai alamar nasara sosai, don reshe ne ma ke neman juyewa da mujiya, duk da ita ce ta yi ƙarar. Yana komawa gida ya ijiye wayoyinsa ya saka su a flight mode. Sannan ya canza kayan jikinsa ya shige bargo ya kwanta, domin izuwa yanzu zazzaɓin ya gama rufe shi. Ga mura wacce ke haddasa masa tari da atishawa har da ciwon kai. Washe gari ya kira likita ya zo ya duba shi sannan ya tafi. Ita Hanan bata san yana gida ba ranar don babu inda ya fita. Da yayi baƙi ma haƙuri ya ce a ba su saboda ba zai iya fita ba. Zuwa yamma dai zazzaɓin ya sauka, sai iya murar kaɗai, gashi baya ƙaunar shan maganin murar nan dan duk sai ya bi ya kashe masa jiki kuma yayi ta saka shi bacci. Ko yau ɗin ma wuni yayi yana bacci kamar wani ɗan ƙwaya. Da suka yi waya da Khalil da yake duba shi, shine Khalil ɗin yake tsokanar sa wai a yi masa farfesu mana Dahuwar kalwa da attarugu ya ci, wallahi da haka zai fatattaki wannan murar. Shawarar Khalil ya ɗauka, don haka da ya samu ya tashi yayi wanka yayi sallah, sai ya fita da niyyar ya je ƙasa ya sanar da Umma don baya son kunna wayarsa yanzu. Yanzun nan mutane za su dame shi da kira. A hankali yake takawa saboda jikinsa babu ƙarfi sosai. Ta gefen part ɗin Hanan ya jiyo ƙarar kiɗa, don haka ya koma ya bi ta wurin domin dubawa. Muryar M Sharif ce ta fara dukan kunnuwan shi cikin waƙarsa ta Hafiz. Ko da ya leƙa, Hanan ya hango, ita da Aryan sun taƙarƙare sai cashe rawa suke yi abinsu. Samun wuri yayi ya harɗe hannuwansa a ƙirji, ya jingina yana kallon su. Daga ita har Aryan ɗin basu san yana tsaye a wurin ba har sai da waƙar ta ƙare wata ta shiga. Nan fa Hanan ta fara bi tana wata irin rawa a hankali, idanuwanta a rufe. Sabon salon soyayya na ƙirƙiro. Kai zan yi wa, amma sai mun je gida. Sabon salo, sabon salo, sabon salo. Juyowar da Hanan za ta yi, ta ga mutum jingine yana kallon su. Guduwa ta yi ta shige cikin bedroom ɗinta. Sai lokacin shi ma Aryan ya hango shi, da gudu ya tafi ya rungume shi. "Papa." "Sake ni Aryan, kar ka kaɗa ni mana. Tun jiya baka ganni ba amma shine baka neme ni ba ko?" Girgiza kai Aryan yayi. "Ina neman ka, Daddy." Kama hannunsa yayi suka sauka ƙasa wurin Umma Barira. Nan yake sanar mata da buƙatar shi na son yi masa farfesu kowanne iri, amma ya sha daddawa da attarugu saboda mura ke damunsa. Daga nan sama ya koma shi da Aryan, yana yi wa Aryan takarar kar ya dame shi da surutu bai da lafiya. Idan kuma ya dame shi kora shi zai yi. Bedroom ɗin shi suka wuce kai tsaye ya kwanta saman gado, shi ma Aryan ya bi shi ya kwanta a kan shi. Murmushi yayi ya rungume shi yana ce masa, "Wato duk da na ce maka kar ka dame ni shine sai da ka fara ko? Zan kora ka wurin Momi yanzun nan, ku je can ku ci gaba da rawar ku. Tunda rawa Momin ke koya maka." "Daddy, tana koya min karatu ma." "Me da me take koya maka? Faɗa min in ji." Kamar Aryan jira yake ya fara jero masa irin karatuttukan da Hanan ke koya masa tiryan-tiryan. "Tana zane ka idan baka yi karatu ba ko?" "A'a, bata zane ni." Ya bashi amsa yana sake hawa kan shi wai zai yi doki. Hanan sai da ta tabbatar da cewa Khalil ya tafi, sannan ta fito ta sauka ƙasa. A kicin ta samu Umma tana gyara kaji manya-manya waɗanda za ta yi wa Khalil farfesu da su. Karɓa ta yi tana tambayar Umma saboda tunda ta zo gidan bata taɓa ganin Umma Barira a kicin ba tunda akwai kuku. "Ai kin san Mu'azzam baya jin daɗi, mura ke damunsa. To shine ya ce a yi masa farfesu mai yaji dahuwar kalwa." Dariya Hanan ta yi jin Umma ta ce wai dahuwar kalwa. Ita kam a gida duk lokacin da wani ke yin mura, Mama wani shayi take dafawa na na'ana'a, sannan ya sha kayan ƙamshi. Gyara kajin ta yi guda uku manya-manya, sannan ta haɗa kayan ƙamshinta ta tafasa, sannan ta ɗora shayin. Bayan ta gama ta zuba masa, ta zuba ma Umma nata, ta ɗauka ta nufi ɗakinsa. Suna falo shi da Aryan bayan sun idar da sallah. Shi yana saman kujera, shi kuma Aryan yana ƙasa yana wasa akan rug, sai birgima yake yi. Da sallama a bakinta ta shiga ta jawo glass table ɗin da ke gefen shi ta ɗora masa a kai. Sannan ta fara gaishe shi. "Ina wuni? Lafiya lau. Ya jiki? Da sauƙi. Allah ya ƙara sauƙi. Amin." Daga haka ta kwashi 'yan matan ƙafafunta ta fita. Farfesun ya buɗe tun kafin ya kai bakinsa, yawun shi ya tsinke. Ƙasa ya sauka ya lanƙwashe ƙafafuwansa ya soma yaga yana ci. Dama kuma gashi ya dahu sosai irin yadda ake so. Kuma farfesun ya sha kayan ƙamshi da daddawa sosai. Tare da Aryan suka kusa cinye naman. Sai da kowannensu ya ji ya ƙoshi sannan suka haƙura. Khalil ya rufe sauran ya ijiye. Shi duk a tunaninsa Umma Barira ce ta dafa, bai taɓa kawowa Hanan ba ce. Tun bayan da ya gama cin farfesun yake ta fama da face-facen hanci. Aryan ya tura zuwa cikin bedroom ɗin shi ya ɗauko masa tissue. Babu laifi ya ji daɗin naman, domin ya ji yajin da ya ci ya fara yi masa amfani. Har lokacin bacci yayi suna tare da Aryan, wanda tuni shi ya jima da yin bacci ma. Hanan na kwance ɗakinta abin duniya ya taru ya yi mata yawa. In banda tunani da begen Khalil babu abin da ke damun zuciyarta. Tana tsananin son shi da buƙatar shi.
Wanda har bata san yanda zata kwatanta ba. Tashi tayi daga kwancen da take domin ta kasa yin baccin. Kamar wacce aka ce ta fito ta buɗe ƙofar. Ta fito sanye da night gown ɗinta milk colour. Ta ɗan jingina a bakin wani ƙarfe da ke kewaye a wurin, iska tana kaɗa ta. Kanta daga sama tana kallon taurari wanda suka yi wa sararin samaniya ado suka ƙara haskaka shi. Daidai lokacin shi kuma Khalil ya fito riƙe da Aryan a kafaɗar shi zai je ya kwantar da shi a cikin ɗakin sa. Har ya zo ya wuce ta bata sani ba, saboda hankalinta baya wurin, yana can wata duniya ta daban mai cike da soyayya da ƙauna da shauƙi da kuma bege. Babu abinda take son kasancewa tare da shi a halin yanzu sama da Khalil. Kuma ta san ba za ta taɓa gajiyawa da shi ba, domin kallon sa kaɗai zai ɗauke mata hankali ya ɗebe mata kewa, sannan zai nisanta ta da dukkan damuwa. A hankali yake tahowa yana doso ta, amma bata sani ba har ya zo inda take tsaye. Kanta a sama, idanuwanta kyar, tana kallon sararin samaniya, ko ƙiftawa bata yi. A kusa da ita kaɗai ya tsaya, ya kai hannun shi ya dafa ƙarfen da ke wurin shima, sannan ya kai dubansa izuwa sama don ganin abinda take kallo wanda ya shagaltar da ita har haka. Samun kansa shima yayi da jin daɗin kallon da yake yi wa saman. Nan ya lumshe idanuwan shi, sannan ya buɗe su ya sake kai dubansa izuwa sama. Shi ɗan soyayya ne kuma ma'abocin son ta a koda yaushe. Irin wannan yanayin shi ake kira da lovers moment. Domin idan masoya guda biyu suka samu kansu a irin wannan yanayin, sukan manta da kowa da komai. Sannan sukan manta da damuwarsu da duk wani abu da ke iya kawo musu cikas a cikin duniyar soyayyarsu. Sake lumshe idanuwan shi yayi sakamakon wata irin iska mai daɗi da ta ratsa jikin. A wannan lokaci ba zai iya faɗa maka takamaimai halin da gangar jikinsa da ruhinsa ke ciki ba. Fata yake ina ma ya buɗe idanuwansa ya gan shi tare da Ramlat. Ina ma ace ya ga Ramlat a kusa da shi ko da cikin mafarki ne. Saura kaɗan Hanan ta fasa ihu saboda ganin mutum da tayi a kusa da ita, wanda sam ko da wasa bata ji zuwansa ba, saboda tana can duniyar tunani. "Abban Aryan," ta faɗa bakinta na ɗan rawa. Juyowa yayi ya jingina ya haɗa hannuwan shi a ƙirji yana kallon ta, bayan yayi crossing legs ɗinsa kamar yadda ya saba tsayuwarsa. Kallon shi take yi daga sama har ƙasa kamar yau ne ta fara ganin sa. Baƙin dogon wando ne a jikinsa, yayi kyau sosai, sai farar t-shirt. "Abban Aryan, yaushe ka zo nan?" Ta buƙata bayan ta rufe bakinta da hannayenta. "Kina can duniyar tunani mana. Tunanin saurayinki wanda na raba ku kike yi ko?" Sake rufe idanuwanta tayi da dukkanin tafukan hannayenta tana girgiza masa kai alamar a'a. "Faɗa min gaskiya, kar ki yi min ƙarya." "Hmm," ta faɗa tana gyara tsayuwarta. "Na san zafin rabuwa da masoyi. Na san irin raɗaɗi da azabtuwar da zuciya kan shiga a duk lokacin da ka rasa wanda kake so. Na san ke ma a cikin wannan yanayin kike rayuwa a halin yanzu. Har yanzu kina kukan raba ki da masoyinki da na yi." Lumshe idanuwanta tayi, take wasu hawaye suka gangaro mata, wanda ba na komai ba ne ba face na tsantsar soyayyar da take yi masa. Ina ma zata iya, ina ma tana da dauriya da ƙwarin gwiwar da zata iya duban ƙwayar idonsa ta faɗa masa ita shi take so, shi take ƙauna ba waninsa ba. Ina ma zata iya kallon sa cikin ido ta sanar da shi akan zuciyarta ke shiga duk waɗannan abubuwan da ya zayyana. Ganin hawaye na bin kumatunta ya sake tabbatarwa da kansa cewa abinda ya faɗa ko kuma yake hasashe gaskiya ne, domin gashi nan har kuka take yi saboda fama mata raunin da ke zuciyarta da yayi. Wai me yasa masoyi bai fiye kasancewa da masoyinsa ba har tsawon lokacin da ya dace? Me yasa a duk lokacin da kake tare da masoyinka sai wata ƙaddara ta raba ku? Me yasa yawancin masoya basa samun happy ending? Kawar da kansa yayi ya furzar da wata zazzafar iska. Ƙwayar idanuwan shi har ta sauya daga launin fari zuwa ja. Ƙarfen wurin ya dafa yana jin tamkar ya fashe da kuka. Ita kuwa Hanan dama kukan take, wanda zata iya kiran shi da kukan baƙin ciki. Wai Khalil shi duk a zatonsa kukan soyayyar wani take yi ba soyayyar shi ba. Me yasa ya kasa ganewa cewa ita shi take so? Wanne irin makaho ne shi da ya gagara gane tsantsar soyayyar da take cikin idanuwanta wanda take yi masa? "Kiyi haƙuri," Kowa da yadda Allah ke tsara masa rayuwarsa. Wasu masoyan sukan kasance da juna tamkar tif da taya, ko kuma kamar wata da zara, amma lokaci guda sai wata ƙaddara ta raba su. To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai mu kasance.